Audio Jungle.
To lallai idan bacci kake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka farka. Kuma shin wai ni kan pioneers da co-miners, kun taɓa zama kun tambayi kanku su waye 'yan cryptocurrency da gwamnati take so ta fara karɓan haraji a hannunsu? An ce masu Ethereum, an ce masu Bitcoin. Mutane nawa ne a ƙasan nan suke da Bitcoin? Mutane nawa ne a ƙasan nan suka mallaki Ethereum? To bari in fito muku da abin fili. Idan ba ku gane ba, ku ne dai pioneers ɗin da co-miners ɗin ake so a fara karɓan wannan harajin a gurinku, saboda analysis statistic ya nuna a duniya ba inda aka fi mining Pi Network da Co da ma duka Web3 projects a ƙasar Afirka in ba Najeriya ba. Idan ba a hannunku za a tatsi wannan harajin ba, a hannun su waye? An lulluɓe muku ne, ba a so ku fahimta, saboda farko abin an san shi, a fito a sanar da talakawa su yi, aka ƙi. Yau kuma babu mafita, tunda Allah ya sanar da wasu daga cikin bayinsa kuma suka sanar da al'umma, al'umma suka san abin ba dan ana so su sani ba, Allah ya sa suka sani, suka fahimci ina aka dosa, Allah ya taimake su suka zo suka yi mining ɗin nan. So yanzu ba su da wani mafita illa su fito su tatsi haraji a gurinku, saboda muna da kyakkyawan yaƙinin cewa babu wani babba a ƙasan nan da bai san wannan harka ba, bai san wannan lamari na Pi Network ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai ya ƙi faɗa, ya ɓoye, saboda me? Talaka kada su zo suna haɗa kafaɗa da shi. Kuma insha Allahu ta'ala wannan abu ba makawa, bi iznillahi ta'ala. Allah ne ya kawo mana wani sanadi da mu ma za mu fita a ƙuncin rayuwa, har wasu daga cikin bayin Allah su fita a cikin ƙuncin rayuwa da muke ciki a cikin wannan ƙasar sanadiyan wa'annan project ɗin. Kuna tsammanin ba su san da mining ɗin Pi ba ne? Kuna tsammanin ba su san da mining ɗin Core ba ne? Me yasa ba su fito kamar yadda China suka fito suna mobilizing, suna faɗa ma talakawansu su yi mining Pi Network? Me yasa manyan ƙasanmu ba su fito sun yi mobilizing wannan abun ba? Shin ba za su iya fitowa su faɗa ba ne, su ce ma talakawansu? Ko ba su faɗa a media ba, za su zo constituency su, su ce ma talakawa a constituency su, ga wani abu fa, ku je ku yi. Ko da ba a ji a bakin su ba, za a ji a bakin wani da yake kusa da su. Amma wa kuka ji ya fito ya ce ma talaka yayi? Hasali ma waɗanda suke kusa da sun ɓoye musu suke yi. Akwai direban da ya ce shi yana kallon mai gidan shi yana danna wani abu kullum, amma ya rasa mene. Ana nuna mishi account ɗin Pi Network, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abun nake kallon mai gidana kullum da safe sai ya kunna, amma bai taɓa ce min in yi ba. Aka ce mishi to ɗauko wayanka, maza maza sauke wannan abun, fara dannawa. Suna yi saboda an ga nambobin wayansu. Ai Pi yar tonan silili ne, baka isa kana yi ka ɓuya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai in mutum bai da contact ɗinka. Kuma an riga an yi walƙiya, an ga kowa. So mu ba wani abin da za a ɓoye mana, ba wani rufa-rufan da za a mana ko lauje a cikin naɗi. Ku ne pioneers da co-miners ake so a yi taxing ɗinku, ku fara biyan haraji. Saboda me? Sun riga sun sani mutane da yawa talakawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ikon Allah za su yi kuɗi insha Allahu ta'ala sanadiyan wa'annan project ɗin. Sun san shi, sun ɓoye, Allah ya sanar da mutane suka yi. Yin Allah ba tasu ba. Sannan kuma hakan ba zai hana mu ba mu ƙasan haraji ba, saboda me? Kishin ƙasanmu. Saboda me? Mu ba 'yan tawaye ba ne, ba za mu ma gwamnatinmu tawaye ba. Za mu ba da harajin domin a haɗu a gina gwamnatin, a gina al'umma. Saboda idan babu ƙasan, mu ma babu mu. Tabbas za mu bi kuma za mu yi biyayya, za mu biya wannan haraji insha Allahu ta'ala. Ko kun faɗa ko ba ku fito kun faɗi sunan ba, mu mun san dan mu aka sa wannan harajin.
Ba dan 'yan masu Bitcoin bane, ba dan masu Ethereum bane, dan pioneers da co-miners ne, da duk wani mai mining a Web3 technology, dan kai aka sa wannan harajin. Wannan shine gaskiyan magana. Yawwa, saboda haka billahi allazi la ilaha illa huwa, ka riƙe abin da Allah ya baka riƙo da gaske, riƙo da gaske. Bi iznillahi ta'ala, idan muka haɗa kanmu pioneers, idan muka haɗa kanmu co-miners, ni ina mai tabbatar muku wannan magana ku rubuta ku ajiye shi, bi iznillahi ta'ala za a zo a wayi gari a ƙasan nan sai gwamnati ta neme mu ta yi zama da mu domin a samo solution ta ya za a fito a bullo hanyoyin da za a gina ƙasa. Saboda me? Kun riga kun zama wanda waɗanda dolan sai an neme ku. Allah ya hore muku arziki, wani na da yawan arzikin da bai san ya zai da su ba, bai san ya zai ya kashe su ba, saboda sun mushi yawa, sun wuce tunanin shi. So lokacin ba abin da ya rage illa a kira ku, a zauna da ku a tebur, a yi meeting da ku, a fitar da solution, a jawo a nemo solution na mafita ma ƙasa. Saboda me? Kun riga kun kai kuma wuyanku ya yi ƙwari. Amma wannan zai faru ne bayan kun kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kun haɗa kai, kanku ya zo ɗaya. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba inda za ku dosa ba ku yi nasara ba. Kowa ya tunkare ku wallahi sai dai ya faɗi. Gwamnatin ma sai sun yi shakkan ku. Saboda me? Kun riga kun cika kun batse. Tattalin arzikin ne kuna da shi. Abin da ya rage shine a neme ku a tebul, a zauna a ga ya za a gina tattalin arzikin ƙasan. Wannan magana bi iznillahi ta'ala ba abun mamaki ba ne, zai iya faruwa. Saboda duk aikin da kuka ga ana yi na e-naira, e-yen, e-dollar, e-waye, duka ana yi ne purposely saboda Pi Network. Wannan bayani ya riga ya fito, ba daga bakina ba, daga Central Bank. Wani bawan Allah ya je shi akan maganan e-naira a cikin Central Bank, wani yake ce mishi, "Ka san Pi Network?" Ya ce mishi eh. Ya ce to masu yi ɗin nan da ake musu dariya za su zo su huta. Ya ce mishi, "Me dalili?" Ya ce duk aikin nan muna wannan aikin ne saboda Pi. Da gudu wancan da aka ce mishi ya yi mining Pi ya ƙi, yana taɓa mutane izgili, da gudu ya zo ya samu abokin shi ya ce don Allah a ɗaura mishi wannan abin. Wannan manufa ne na America, kuma Najeriya ya 'ya'yan America ne. Idan America ta gindaya ta shimfiɗa, ba abin da ya rage mana mu da shugabanninmu illa bi. Ba a ta kai a suwa, kai suwa a kayan miya, ba a ta kai ƙasan naka gabaki ɗaya ba abin da ya rage mata sai bi, saboda an riga an mata kakatutu, an ɗaure ta da bashi. Me ta rage mata in ba biyayya ba? Wallahi sai biyayya. Tsakaninmu da waɗannan ƙasashe ba ja'in ja, ba jayayya, sai biyayya. So lokacin da ƙasanka ta zo ta yi biyayya, kaga ka cuci kanka, ka cuci zuriyanka, ka cuci 'yan uwanka. Saboda kana raye wannan dama ta zo maka, daman da wasu har suka koma ga Allah ba su taɓa samun irin shi ba.